Alhaji Muhammadu Yakubu, shugaban gidauniyar Alhaji Inuwa Bagobiri, ya gudanar da taron tallafawa ɗalibai waɗanda suka yi fice wajen karatunsu na shekarar 2025. Kafin buɗe taron, sai da aka gudanar da taken ƙasar Jamhuriyar Kamaru.
Notre joie et notre vie, à toi l'amour et le grand
Sannan makaddashin sakataren ƙungiyar, Alhaji Usman Yusuf, ya karanto irin ababen da za a yi a cikin taron.
Nous allons suivre la prière d'ouverture qui va être dite par l'imam Samidou Bagobiri.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhaji Muhammadu Yakubu, Turakin Duwala kuma wanda ya asasa wannan gidauniyar, ya yi jawabi kamar haka.
Bayan na isar da gaisuwa kamar da na faɗa ga iyaye maza da mata manya waɗanda suka halarci wannan taro na wannan ƙungiya da muka kafa, kamar da kuka shina, ba don wani abu, domin mu kawo gudunmawarmu a ci gaban ilimi a cikin wannan zuriya tamu. To, idan kuka lura, yau mun yi na shekara 4 kenan. Kamar da me yasa muka kafa wannan? Mun kafa ta ne domin babu wani abubuwan da za mu iya kawo wa al'umma ko mu ce ma jinsi illa mu ga yara sun yi ilimi, domin gobe su je su canji wanda suke sama. Domin idan ba ilimi, ba abin da za yi. Kada mu zauna kullum mu ce muna da wane, muna da wane, ran da waye nan ba su nan, waye za su canje shi? Dan yara sun yi ilimi. To, saboda haka muka ƙarfafa wannan abin, kuma abin da yake ba mu daɗi, yara sun mai da hankali, sun sa maganar ilimi a ciki. To, idan kuka lura, shekarar nan mun kira wasu family gaba ɗaya don muna so mu koyi da iyayenmu na da. In kuka lura, a zamanin iyaye da kakanni, idan uba zai ma ɗansa kaciya da, shi ya ɗibi duk yaran anguwa gaba ɗaya ya gida ɗaya musu kaciya. To, shi sa muke so a yi koyi da wannan, shi sa muka kira sauran family su zo su shiga cikin wannan abin, mu yi shi gaba ɗaya, domin mu duka ɗaya ne.
Shi ma mai martaba sarkin Hausawan birnin Duwala da kewaye, Alhaji Adamu Usaini Labbo na biyu, ya yi wa al'umman da suka halarci wannan taron lale marhaban.
Kuma da ba da ƙarfin gwiwa saboda matasanmu da yaranmu su yi karatu. Babu abin da ya fi neman ilimi. Saboda haka muna gode da dukkanin wanda suka wannan taro. Muna fata Ubangiji Allah zai ƙara mana ƙarfi, kuma zai ba mu to mutane kamar Alhaji Muhammadu Yakubu da dama da za su taimaka mana saboda ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Muna muku godiya da yawa. Iyaye kuma a haɗa kai, babu abin da ya fi haɗin kai. Idan aka haɗa kai, babu abin da ba za mu yi a rayuwa ba. Kuma muna kiran jama'a, kamar da yi magana, mu ba 'yan siyasa ba ne, amma dole mu yi siyasa. Kamar da aka ce, zaɓe yana zuwa. Yau mun san wato yadda garinmu yake, kuma mun san irin ƙoƙarin da mai ƙasar mai ya yi zaman lafiya, kuma ya nuna mana soyayya da al'ummarmu. Saboda haka muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya.
Wajen taron an samu halartar shugabar karamar hukumar Duwala ta biyu, uwar gida Denis Famfu, da ɗan majalisar dokoki Mr. Emmanuel Pongo, da tsohon kantoman birnin Duwala kuma shugaban gudanarwa na tashar sauka da tashin jirgin sama, Dr. Prince Tone Tone, da hamshakin ɗan kasuwan nan na ƙasar Jamhuriyar Kamaru, Alhaji Luwanu Sharubutu, da manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa. Haka zalika manyan malamai na addinin Musulunci ba a ba su a baya ba wajen halastan taron. Sarakunan gargajiya sun bullo ta ko'ina waɗanda suke kewaye da birnin Duwala. Ɗaliban da suka samu tallafin a ƙarƙashin wannan gidauniyar sama da guda 40 ne. Karo na huɗu kenan da ake gudanar da wannan tallafin. Masu faɗa aji a cikin dangi da ma ɓangarori daban-daban sun samu karramawa kasancewar irin jajircewa da suka yi wajen gina wannan dangi na Bagobiri. Cikinsu akwai Alhaji Ɗanbaba Bagobiri da kuma Alhaji Hashiru Bagobiri. Dukkaninsu sun samu waɗannan lambobin yabon.
Na irin ƙoƙari da suka yi da kuma cimma burinsu na ganin wannan dangi na Bagobiri sun zamto abin alfahari a ƙasar Kamaru da ma duniya baki ɗaya. Waɗansu daga cikin al'umman birnin Duwala da kewaye sun samu waɗannan lambobin yabon. Alhaji Muhammadu Yakubu, wanda ya kafa wannan gidauniyar domin tallafawa ɗalibai, ya miƙa godiyarsa ga matasa wajen ganin yadda za a kawo zaman lafiya da kuma jajircewa ta ɓangaren neman ilimin zamani da na addini.
Bayan wanda muka bayar guda 21 cikin family, muka kira kuma guda 20 a waje suka zo, duka aka ba su cadeau. To wannan kyautata to wannan abu ko mun ji daɗi, kuma muna mutukan godiya da sarakuna gabaki ɗaya da kuma manyan 'yan siyasa waɗanda suka halarci wannan taro, kamar Maître Denis Fampu, su Pongo Emmanuel da sauransu gabaki ɗaya. Muna musu mutukan godiya, muna roƙon Allah kuma ya sa ya ba mu lafiya, ya ba mu ƙarfi mu gana baɗi. Kuma iyaye mun nuna musu cewa middin muna raye za mu ci gaba da kawo gudunmawarmu ga ci gaba akan fannin neman ilimi, domin kada gobe mu zo ba mu da kowa a gwamnati, ba mu da kowa ko ta ina. Kun san cewa ta ilimi ake biya samu komai. To shi sa za mu ci gaba da irin wannan aikin, mu ga cewa mun cimma burin mu, yaran mu duk sun yi ilimi, sun yi makaranta, kamar da ake faɗa, yara manyan gobe.
Kasancewa za a tunkari zaɓe na 12 watan Oktoba, na ga jama'a sun halarci wannan taron. Me za ka faɗa wa al'umma wajen ganin cewa sun yi biyayya ga zaman lafiya da kuma farkon zaɓe, cikin zaɓe da kuma ƙarshen zaɓe?
Babu abin da ya fi a ƙasa kamar zaman lafiya. Mu kuma misali mu Hausa, kamar da nake faɗa kullum, wannan shugaban ƙasan ba abin da za mu gaya masa, ya gama ba mu komai, ya gama ƙara mana komai. To saboda haka mu dama jinsin mu shi muke zaɓa, kuma tun da ya ce zai sake sa takara, mu shi za mu zaɓa. Saboda haka ina jawo hankalin al'umma, 'yan uwanmu gabaki ɗaya da kuma duk sauran 'yan Kamaru, lokacin zaɓe su zaɓi shugaban ƙasa Paul Biya, wanda shi ne shugabanmu, shi ne zai fi mana amfani, shi ne zai tabbatar mana zaman lafiya a ƙasarmu na Kamaru.